آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna ranar Talata, daren Laraba, 18 ga watan Ramadan, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 18 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyu a cikin Suratu Ar-Ra'd, karatunmu na 18 kenan a wannan shekara. Insha Allah yau za mu tashi aya ta goma sha aya ta takwas ta bakwai ko wa yaqulu allazina kafaru laula unzila ilayhi ko mun yi nan.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
To Allah madaukakin sarki yake cewa wa yaqulu allazina kafaru, kuma zaka ji kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatan min rabbih, me yasa ba za a saukan masa da wata mu'jiza ba daga Ubangiji subhanahu wata'ala? A saukan masa da mu'jiza daga Ubangiji subhanahu wata'ala mu ganta, kamar yadda aka saukawa da Annabi Hudu, yadda aka saukawa da Annabi Salihu taguwa, kamar yadda aka ba wa Annabi Musa sanda, kamar yadda wasu annabawan suka zo da mu'jiza kiri-kiri. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me yasa ba za a saukan masa da wata mu'jiza mu gani ba? Suna faɗa haka ne don su kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma anta munzirun, kai fa ba wani wasa ne ya kawo ka ba, balle ba kuma gasa ka zo ka yi da wasu annabawan ba. Abin da ya kai matsayinka shine kai mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne da jan hankalin mutane. Shi kuma mai gargaɗi baya cikin sharaɗinsa dolen dole sai ya zo da wani abu na mu'ujiza. Abu wahayin da aka saukan masa ma ya isa, kawai kai dai kai musu gargaɗi, in sun bi shi kenan, idan kuma ba su bi ba shi kenan, kansu suka yi. Wali kulli qaumin hadin, ai kowace al'umma Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mata manzo wanda zai shiryar da ita, ya kira ta zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wata'ala. Idan ta bi ta samu abin da Allah maɗaukacin sarki mata alkawari na alkhairi, idan kuma ta bijire to gashi nan a zahiri ma an ga yadda Allah ya azabtar da wa'insu al'ummatai saboda bijirewa al'amarin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa kowace al'umma mun turo mata jakada. Abinda jakadan yake zuwa da shi shine ce an ibudullaha wajtanibu at-taghut, ku bautawa Allah shi kadai, ku nisanci dukkan wani abu da ba Allah ba. Cikin abubuwan da ake bautawa, ko na gumaka ne, ko na mutane ne, ko na mala'iku ne, duk abin da ma ubida min ghairi llahi fa huwa taghut, sawa'un ya yadda ko bai yadda ba. To ku nisanci duk wani abin da ba Allah ba. Wa minhum man hada Allahu, a cikin mutanen na akwai wanda Allah ya shiryar da wannan kiran da manzo yayi. Wa minhum man haqqat alaihi dalalatu, a cikin su kuma akwai wanda kalmar bata ta tabbata a kansu, dole su wuta za su je. A kansu Allah zai gwada sifarsa ta adalci, saboda sun saba masa, shi kuma ya azabtar da su. To wannan shine sai Allah ya ce Allah ya alam.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار.
Alimul ghaib.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ya ce Allahu ya alama ma tahmilu kullu untha.
Allah maɗaukakin sarki shine yake da masaniyar abin da kowace mace ta ɗauka a cikin cikinta, sawa'un wannan cikin namiji ne ko kuma mace ne. Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar wa kansa sanin abin da ke cikin wannan cikin na wannan matar. Wa ma taghidul arham, kuma Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai yake da masaniya akan abin da mahaifa wato take ragewa na girman jiki ko kuma na lokacin da jaririn yake zama, adadin zamansa a cikin cikin mahaifiyarsa. Wa ma tazdadu, da kuma abin da take karawa na girman jikin shi jaririn da kuma adadin lokacin da za a haife shi, na expected date of delivery, EDD kenan. Allah ne kaɗai ya san wannan. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, duk wani abu da ka sani a wajen Allah subhanahu wata'ala bi miqdarin, wato akwai wani gwargwado na tsari da Allah ya ajiye shi a kansa, tsarin yadda abin zai kasance da kuma lokacinsa. Don haka babu wani abu da zai ƙetare wannan tsarin da Allah ya sa, wanda wannan tsarin kuma tuni Allah ya rubuta shi a cikin Lauhil Mahfuz, kuma ya hukunta shi a cikin abubuwan da za su faru a duniya, kuma ya kaddara shi akan wannan abin da yake faruwa yanzu. Alimul ghaibi wa shahada, Allah shine masanin alghaibi, abin da ya faku, wa shahadatu, kuma Allah shine masanin abin da yake a fili ake ganin sa. Alkabiru, Allah shine mai girman sha'ani kuma mai girman zati, mai girman lamari. Almuta'ali, wanda yake mai ji da kansa, wanda ya fi ƙarfin komai ya kuma rinjayi komai, sai abin da yake so shine yake faruwa. Wannan abin da Allah maɗaukakin sarki yake mana bayani a kai shine yana nuna mana cikakkiyar masaniyar da yake da ita akan komai. Allah sai ya ɗauko mana wani abu wanda a zahiri ana ganinsa amma ba a san me yake faruwa a haƙiƙanin yadda al'amarin yake ba, shine ciki da mata suke samu, mata na mutane da kuma mata na sauran ragowar halittu, wanda abin da yake asalin cikin mace ba wanda ya san ki sai Allah, kafin faruwarsa da lokacin faruwarsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث.
Na'am.
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle Allah subhanahu wata'ala sanin ilimin haƙiƙanin ranar da za a tashi alƙiyama yana wajensa, bai saki kowa ya sani ba. Wa yunazzilul ghaisa, kuma Allah shi ya san ganga nawa za a saukar na ruwa, kuma an saukar da ruwan adadin tsirrai nawa zai fitar, mutum nawa zai amfanar. Wa ya'lamu ma fil wa yunazzilul ghaisa wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah subhanahu wata'ala shine kadai ya san abin da ke cikin mahaifa, mahaifa ta dukkan wata halitta da take iya ɗaukar ciki, to Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin mahaifa. Wannan duka ya shiga cikin faɗin Allah subhanahu wataala inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ard.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Huwa alladhi
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce Allah ba wani abu da yake ɓuya ya zama ya gagari iliminsa ko saninsa a sama ko a ƙasa. Duk abin da ka sani, ma min nasmatin nasamatin aw harakatin, face Allah yana sane da ita. Kuma shine ma yake ƙera halittar ku, yusawwirukum fil arham. At-taswir fil rahim baya zuwa illa ba'da al-khalq, sai an fara samar da halittar. Shi creation din shine initiating din abu a lokacin da babu shi. To taswirinsa kuma shine fashioning ɗinsa, sai a fitan masa da duk abin da ya dace da shi, shine sawwara shi kenan. Shine za ga sunayen guda uku: al-khaliqu, Albari'u, almusawwiru. Afwan, alkhaliqu, khalqu din shine samar da shi asalin babu shi, shine initiating din halittar kenan. Albari'u kuma shine fashioning din halittar, a fitar da komai, to sannan kuma a mayar da shi ya zama cikakkiyar halitta, shine originating, shine a taswir din kenan, almusawwir. Kuma duk shi kadai yake yi, amma ba a taɓa samun wani factory da yake manufacturing ɗin abu wanda yake haɗa abubuwan nan gaba ɗaya ba. Za a ga watakila in an yi initiating ɗin abin, sai dai a yi selling idea to wa'yansu, su kuma in suka zo su zo su yi fashioning ɗin, wasu kuma sai zo su yi finishing. Idan kuma duk za ka yi misali yanzu mota, sai ka ga designers ɗin motocin daban, wanda suke financing ɗin abin, suke sponsoring daban, waɗanda suke kuma a factory ɗin da kuma shine ike samar da part ɗin daban, sannan kuma inda ake zuwa kuma a yi assembling ɗin daban, sannan inda ake finishing ɗin daban, kuma inda ake offering ɗin a nuna wa mutane daban, watakila ma marketing ɗin daban. Da aka rarraba aikin ake yi. Ɗan adam shi baya iya yin abu gaba ɗayansa, amma shi Allah shi ne yake halittar, ya khluqu, kuma shi ne albari'u, kuma shi ne almusawwiru. Kuma in an tashi aka haifi mutumin, shine almudabbiru, shi yake kula da mutumin, shi yake bashi rayuwa, ya tsaya da al'amuransa. Kuma in mutumin ya tashi mutuwa, Allah ne yake ɗaukar ransa, sannan kuma gurin Allah yake komawa. Kaga absolutely komai ya koma zuwa ga Allah kenan. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yadda iga dama, yayi wani fari, yayi wani baki, yayi wani dogo, yayi wani gajere, yayi wani mai saukin sha'ani, yayi wani mai wahalar sha'ani, yayi wani mai yawan surutu da magana, yayi wani shiru shiru, yayi wani mai gaskiya, yayi wani mara gaskiya. Kaifa yasha, duk yadda iga dama. Haka Allah ya faɗa cikin suratu Fatir: wa ma tahmilu min untha wala tad'u illa bi ilmihi. Ba abinda mace za ta ɗauka a cikin cikinta ko kuma ta yi barinsa ko ta haihu face da sanin Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah ya faɗa a cikin suratu An-Najm: walillahi mulku samawati wal ard liyajziya alladhina asa'u.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ma fi samawati, afwan. Alladhina.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Na'am.
إن ربك واسع المغفرة.
Na'am.
هو أعلم بكم.
Yaushe?
إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah subhanahu wataala yake cewa huwa a'lamu bikum. Allah fa shi yafi sanin halin da kuke ciki. Iz ansha'akum min al-ard, tunda shi ya halicce ku min al-ard a wannan duniyar. Wa iz antum ajinnatun, tun lokacin kuna wato kuna yan tayi, fi butuni ummahatikum, a cikin iyayenku. Fi butuni ummahatikum, sannan an karanta fi butuni immihatikum, jam'u um ko wa fi ummahatin nahli wan nuri waz zumar ma'an najmi shafin ko waksirul mima faisala. A wato Allah yana sane da ku kuna cikin iyayenku. Idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. To sai Allah ya ƙara ƙarara anan ke cewa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Wannan abin da yake cikin al'amarin mahaifa, wancan karan mun ɗauko mun ɗan yi bayani kaɗan, mun haska akan stages ɗin da wato matakan da mani yake ɗauka kafin ya tabbata a cikin mahaifa. Wannan amma duka bayanan da nake yana so in yi tambihi, bayanai ne na wanda ba ƙwararre a fannin ba, wanda ya karanta yake iya hangowa daga nesa.
Wataƙila idan ka samu kuma wanda suka karanta anatomy da kuma wanda suka karanta likitancin da kankin kansa, wataƙila za su iya yin bayani mai faɗi, tunda misali mu muna yi ne gwargwadon yadda za mu fito da shirya Ƙur'ani a gane. Ba wai bayani ne na a koya maka yadda za ka yi ta'amuli da wannan halittar ba. A lura da kyau sosai, wancan bayanan duka akwai shi a rubuce, amma alaƙarmu da kimiyya shine alaƙar fito da shiriyar da take cikin Alƙur'anin, don kar a tafi a bakka ya zama akwai wani abu da ya kamata ka fahimta ba ka fahimta ba. To mun faɗa cewa daga lokacin da aka samu ɗigon maniyi ya haɗu da ƙwai na mace, akwai matakan da suke ɗauka kafin su haɗu da ƙwan. Mun yi bayani a wancan lokacin. In har aka samu saduwa tsakanin ƙwai da ƙwayar mani na mace da na namiji, to suna barin inda suke har su bi abin nan tube, fallopian tube ake cewa, qanatun rahim, har su tafi zuwa wannan ƙararin makin ɗin wanda Allah yake ƙaddara masa ila ƙadarin ma'lum, faqadarna fa ni'mal qadiruna da Allah ya faɗa. To idan suka zauna a nan, a nan ne takwinul janin yake farawa. Kuma yana farawa ne tun daga wannan lokacin da aka samu haɗuwa tsakanin ƙwan da kuma sinadarin haihuwa. Da Larabci muna ce musu alhayawanatul manawiyya, a Turanci ana kiransu chromosomes. To su wannan chromosomes ɗin, idan suka shiga, tun daga zuwansu ma asali Allah subhanahu wata'ala yake samar da ƙwayoyin sinadarin halitta na DNA wanda suke determining ɗin sex, kuma suke determining ɗin yanayin halitta da kuma ɗabi'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas na kissar Alhabr al-Yahudi cikin Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a cikin hadisin Ummu Salama, ya zo a cikin hadisin Ummu Sulaim, ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya, yake cewa idan ruwan namijin ya riga zuwa kafin ruwan macen, to azkarat bi idnillah, za a samu namiji da ikon Allah. Idan kuma na macen ya riga zuwa kafin na namijin, to annasat bi idnillah, za a samu mace insha Allah. Sannan kuma quantity ɗin, idan ya zanto quantity sinadarin da ke cikin jikin na namijin, wani according to hadisi kenan, kuma mun yi imani da shi, da shi muka yi imani. To idan ya zama ala na namijin yarin jaye na macen, to sai ɗan ya yi kama da ɓangaren uban, ko uban ko ‘yan uwan uban ko iyayen uban ko kakanninsa. Idan kuma na macen ya zama shine ya rinjayi na namijin, to sai ya kama da ko uwar ko ‘yan uwanta. Ashbahal waladu a'mamahu ko ashbahal waladu akhwalahu. Ilimin zamani kuma ya tabbatar da shi chromosomes ɗin akwai X, akwai Y. Na namiji akwai nau'o'insa, akwai nau'insa, na mace akwai nau'o'insa. Akwai X, akwai Y. Idan X da X suka haɗu, to ga irin abin da za a samu. Idan kuma X da Y suka haɗu, chromosomes ɗin, ga irin abin da za a samu tun daga farkon haɗuwar. To abin da muke cewa a musulunci, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo tahalili maganganu guda shida, kuma duka maganganu na hankali da tunani, kuma ba su ci karo da abin da aka samu a yanzu a ilimin zamani, kimiyyar zamani ba. Abin da muke cewa shine abin da yau Bature ya gano, to sababin faruwarsa shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Wato ba a samun X da Y ɗin sai abin da manzo Allah sama ya faɗa ya faru, sai abin ya zama X da Y. Duk sanda kaga XY, to ka tabbatar da cewa na macen ya riga na namijin zuwa. In baka gane ba, to ka tuhumi kwakwalwarka da zuciyarka, amma manzo Allah sama baya ƙarya. Kuma wanda zai ƙara tabbatar maka da haka, Annabi sallallahu ba malamin kimiyya ba ne, ba ya zo ne ya koyar da kimiyya ba, ya zo ne ya koyar da shari'a. Wannan bayanin kimiyyar da ya shari'a ce. Duk sanda ka ji manzo Allah sama ya magana akan science ko technology, to shari'a yake bayani. Shi yasa za ka ga critical analysis na scientific fact, manzo Allah sallallahu ba bai zo ya gaya mana su ba, sai aka ban mu mu koya. Kawai dai an ba mu dama ne mu je mu koya. Haka in ka kula, ilimi mai zurfi na abin da ya shafi technology da abin da ya shafi ƙarƙashin ƙasa, kawai basic abubuwa ake gaya mana waɗanda kuma suke da alaƙa da shari'a. Amma abu in ba shi da alaƙa da shari'a, addinin Musulunci sai ya baka damar abin da zaka koya da kuma ya sa maka ka'idar da Kar ka yi kaza a wajen koya, kar ka yi kaza a wajen koya. To abin da ilimin zamani ya tabbatar a yanzu shine, idan shi ɗa yana zama a cikin mahaifiyarsa ne a abin da yake tsakanin kwana 305 zuwa kwana 308. Duk da cewa malaman fiƙihu kamar Malikiya sun ƙaddara cewa zai iya kaiwa har 354. To wannan tafawut ɗin na adadin kwanakin nan, Allah ne kaɗai ya san yaushe ne yake zama mafi ƙarancin lokaci, yaushe ne kuma yake zama mafi tsayin lokaci. Shine ma'ana wa ma taghidul arhamu wa ma tazdad. A wasu daga cikin mazhabobi suna bayanin cewa mafi nisan mudda, duration na ciki, yana iya kaiwa shekara 4, kamar yadda Shafi'iyya da Hanabila suka tafi. A Malikiya kuma an samu ƙaulin da ya ce za a iya samun ciki ya kwanta har tsawon shekara 5. Su kuma Hanafiya suna ganin cewa wato zai iya kaiwa tsawon shekara 4, a samu ciki ya kwanta ya kwanta har tsawon shekara 4. To wannan istiƙra'i ne, bibiyar abubuwan da suke faruwa ne da kuma labarai da ake kawowa na mutane, wanda kuma istiƙra'i zai iya zama akwai kuskure a cikinsa. Sannan mutane kuma za su iya yin wahami su faɗi abin da yake watakila ba shi kenan ba. Don haka duk abin da ba nassi ba ne ƙarara na Alƙur'ani, idan aka samu wani fact wanda sai da aka auna aka gwada da ilimi na zamani, in nassi ne sai aka samu fact ɗin da ya ci karo da nassin, to gaskiya ba a fahimci nassin daidai ba ne, domin nassi baya saɓawa haƙiƙa, tunda shi nassi ya zo don ya shiryan ne. To ya kuma za a yi zo da kuskure? Ba zai zo da kuskure ba, balle kuma manzon Allah sallama da ya zo da shi Allah ya kuɓutar da shi gaburan kuskure. An fahimta ko? To saboda haka wani lokacin zaka ga idan malamai suka yi bayani sai wa'yansu masana kimiyyar zamani su ce a'a, scientifically ba haka ba ne. To gaskiya sai dai ko dai kuskuren daga malaman ne wajen fahimtar da kuma bayani, ko kuma ya zanto abubuwa guda biyu ne mabambanta, wanda addini yake maganarsa daban, wanda kuma scientific fact ya tabbatar shi kuma daban. An fahimta ko? Amma dai saƙon da wannan ayat take faɗa shine a wannan marhalar da ake ɗauka kwana 40 yana mani, ya canja ya zama zygote, ya canja ya koma kaza, ya koma blastula, ya koma morula, ya zama embryo, ya fitar da cells, ya fitar da halittun jiki gaba ɗaya, an fitar da kaza, an fitar da kaza, an fitar da kaza. Nau'u yanzu da za a samu ciki ya shiga a daidai a awa guda, kuma ya dace da minti guda, ya dace da sakan guda, ya dace da daidai lokaci guda na mata guda biyu iri daban-daban. In Allah ya so sai kaga wannan ya ta riga waccan haihuwa. Kuma Allah ya so zai iya kawwana halittar waccan kafin waccan, kuma sannan wacce aka kawwana halittar ta daga ƙarshe ya zama ita ta riga haihuwa. Wannan absolutely yana wurin Allah. To wasu sai suke ganin cewa a'a, to a nan da Allah subhanahu wataala ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, to a yanzu likitoci ma suna sani, musamman kuma inda wa ya'lamu ma fil arham. Wannan yana ɗaya daga cikin mafatihul ghaib, ba wanda ya sani sai Allah. Ya ce to ai wannan aya sai dai a lura a canja mata tafsiri. To in ka canja mata tafsiri yanzu duk su Abdullahi dan Abbas ba su fahimce ta daidai ba kenan. Yanzu duka malaman su Tabari, su Qurtubi, su Ibn Kasir, su Baghawi duk ba su fahimce ta daidai ba. A'a, ba magana canja tafsiri. Kai ne ya kamata ka sake komawa ka ga shin ka gane abin da ake nufi kuwa. Nan da Allah ya tashi wa ya'lamu ma fil arham, Allah ne kaɗai ya san haƙiƙanin abin da ke cikin mahaifa. To iya sanin da bature yake yi, saninsa tauyayye ne, domin ko zai ba da EDD lokacin haihuwa, to yana ba da lokacin ne under probability. Sannan a bature baya ganewa sai ya yi amfani da wa'yansu hanyoyi, kuma hanyoyin nan Allah ne yake sanar da shi. Kafin ya yi amfani da hanyoyin ba wanda ya sani sai Allah.
To kuma dama ai Allah abin da ya sani in ya so yakan sanar da wasu daga cikin bayinsa, ko da ba musulmai ba ne. To sai ya zama ya'lamu ma fil arham ibtida'an. To idan ka ce min a'a, to ai yanzu ai har ma yanzu ma akwai abin da ake kira, wato akwai ana iya yanzu ka ba da odar ɗa, ka ce kana son ɗa kuma namiji kuma iri kaza iri kaza, kuma duka yanzu ɗan adam ya kai yana iya manipulating kuma ya samar da shi a hakan. In fact ma amma baka so matar taka ta ɗau cikin, akwai abin da suke kira surrogacy, wato za a ari mahaifa a haya, a samu wata mace a hayi mahaifarta, a ɗauki maniyin namijin da kuma ƙwan macen a haɗa su, a tarbiyyantar da ƙwayoyin a cikin abin nan yanayi na kimiyya, sannan a zo a yi dashen wannan abin a cikin mahaifar wata, ta rene shi har ku kuma kuna zuwa ma ana nuna muku a kwamfuta, kuna ganin ɗan ɗanku gashi nan kun ba da shi, ku kuka ba da oda da kuma irin tsarin da kuke so ya zama, kuma in Allah ya so sai a haife shi a haka. To shin ɗan adam har yanzu dai za a iya jingina masa ilimin da za a jingina Ubangiji? A'a, ba zai yiwu ba. Dukka ƙa'idojin da ake sanar da masana da waɗanda suke ganowa duka sun ginu ne akan kyautata zato. Yanzu hatta yanayin kamar ai a tsari na genotype, idan ka duba ƙa'idar da ake bayarwa, akwai Mendel experiment a heredity and variation, wanda yake determining ɗin cewa idan aka tashi samar da ɗa ga yanayin yadda za a samar da shi. Idan aka samu namiji ga yanayin genotype ɗin namiji, ga na mace, to a fitar da na namijin a dinga yin wani cross abin nan, a ɗauko wannan a jona a wannan, a fitar da first filial generation, da ƙarshe sai a ba da probability na yanayin yadda ɗan zai kasance. To kaga shi har yanzu ɗan adam abin masaniyarsa ta ƙila wa ƙala ce, shi kuma Ubangiji haƙiƙanin masaniya yake ne. To ka ƙaddara ma duka ma wannan ɗin yanzu an kai zamanin da masana su ce maka ma ai shi ma is absolute, ana iya ganewa. To wa ya sani cewa abin da ke cikin mahaifar in ya zo duniya zai rayu? Ta yiwu sai ya zo duniya kuma sai Allah ya farar da wani sababin sai kuma ya mutu. To aka kaddara su auna su komai, su duba yanayin adadin cells ɗin da ke jikinsa da adadin genat ɗin da hormones ɗin da komai, a sake fitar da probability na adadin rayuwarsa. To wa ya sani shin in ya tashi rayuwa zai zama mai albarka ko ba zai zama mai albarka ba? Zai rayu da iyayensa ko ba zai rayu da iyayensa ba? Zai rayu ya ji daɗin rayuwa ko kuma ba zai ji daɗin rayuwa ba? Za a amfana da shi ko cutuwa za a yi da shi? Tun daga mahaifarsa Allah yana sanar da wannan. Kaga har yanzu dai waya alam ma fil arham, Allah shi kadai ne ya san hakikanin abin da ke cikin mahaifa. Ku kuma 'yan adam, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ba da ilimin. Shi yasa musulunci baya inkarin haƙiƙa, in dai ilimi ne ya tabbatar da ita, ko ba musulmi ba ne in ya gano ta, musulunci yana sallamawa. Amma ka sani ba za a taɓa cin karo tsakanin haƙiƙa ta ilimi da kuma nassi na Alƙur'ani ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi. Amma idan ijtihadi ne na malamai kuma aka samu wasu da Allah ya buɗa musu su ma a fannin su suka yi sabon ijtihadi, to wannan sai a duba a ga wanne ne yafi dacewa da reality, ya kuma fi zama fact, kuma ya fi hujjoji da dalilai, sai a rinjayar. Ko da ko waccan maganar waɗanda suka yi ijtihadin irin su manya-manyan malamai ne, irin su Imam Malik da sauransu, musamman in abin bai shafi aƙida ba. Amma idan abu ya shafi aƙida, to abin da muka yi imani da shi, waɗanda suka rayu a wancan ƙarnin sun fi kusa da daidai fiye da wannan ƙarnin, bisa ga hadisin Imran ibn Hussein wanda ke cikin Muslim, maza sun ake cewa khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. To da haka shi yasa ba ma compromise a aƙida, muke ɗaukar maganar magabata na ƙwarai. Amma a ijtihadi na wata haƙiƙa, idan muka samu wani abu wanda yau da gobe suka tabbatar da abin, shikenan. Kaga ai mu da kanmu musulmai ai mun sallama, mun yadda yanzu idan ko kai ne yanzu, idan matarka tana da ciki, daga cikin tun yana early stage zaka ce a je a scan. In an je scanning a gani cewa shi wannan is it viable ko kuwa. Tsari da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Allah subhanahu wata'ala ba wani abu da yake faruwa ba tare da saninsa ba. Alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al.
Ubangiji subhanahu wata'ala shine masanin abin da yake a ɓoye kuma shine masanin abin da yake a fili. Cikakken sani, sanin yadda abin yake da farkonsa da asalinsa. Saɓanin sanin ɗan adam, zaka ga ya san wani ɓangare ne bai san wani ba. Duk inda kake da'awar sani, to kafin kai sanin akwai abin da ya ɓuya gare ka ko ya ɓuya ga saninka. Qul lil ladhi yad'i fil ilmi ma'rifatan arafta shay'an wa ghafat anka ashiya'u. Na'am. Sawa'un minkum.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Barakallahu fi, masha Allah. Kai daga jin wannan magana ka san zancen Allah ne. Dan adam ba zai taɓa ƙera irin wannan zancen ba wallahi. Kuma wanda duk baya iya fahimtar zancen Allah a irin yadda Allah yake yin sa, yayi asara duniya da lahira. Kuma ba zai saurara a fahimtar da shi ba. Kai ka ji yadda ake ƙera zance don Allah. Ka taɓa jin magana mai daɗi irin wannan? To Ubangiji subhanahu wataala yake cewa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi. A cikin ku wanda ya ɓoye zancensa bai fito da shi fili ba, ya yi shi a zuci, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyanar da zancen nasa, sawa'un, duk a wajen Allah ɗaya ne.
الله أكبر.
Domin Allah ya ce wa asirru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Wannan aya ta sauka lokacin da munafukai duk motsinsu sai su ji an saukar da aya a kai. Sai suka ce kai ku zo nan, idan za a yi maganan nan a daina ɗaga murya, saboda ka san shi kunne ne da shi. Wai suna so su zagi manzo Allah, sai Allah saukar da wa minhumul ladhina yu'dhuna nabiyya.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Na'am.
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Wa rahmatan lil ladhina amanu minkum. Wallazina yu'dhuna Rasulallah. To aka saukar da wannan aya ta mayar musu da martani. To sai suka yanke shawara idan za a yi magana a dinga yi a hankali. Sai Allah ya ce to wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, ko ku ɓoye maganar ko ku bayyana, innahu alimun bi dhati sudur. To ma ala ya'lamu man khalaqa, ta ya za a yi wanda ya halitta a ce ba zai san abin da ya halitta ba? Ai kai ma ka san ba za ta yiwu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratu Taha wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Allah ya ce wa in tajhar bil qawli, idan ma ka bayyana maganarka to wannan kai ka bayyana don amfanin kanka, amma shi Ubangiji fa innahu ya'lamu sirra, shi yana sane da abin da aka ɓoye, wa akhfa, kai da abin da ya mafi sirri sirri, ko kuma wa akhfa, da abin da shi mutum ya bayyana. Saboda al-ikhfa'u yana zuwa da min al-adad, yana zuwa da ma'anar bayyanarwa kuma yana zuwa da ma'anar rufewa. Akadu ukhfiha, saura kirisma in bayyanar da ita kowa ya ganta dan alkiyamar in ta ai an bayyanar da ita kenan. Shi yasa ya zo a wata qira'a kamar da Tabari ya ce akadu akhfiha, ma'ana na ma kusa in ma saki kiyamar ta zo kowa ya ganta an bayyanar da ita kenan.
To ta ma ko baka faɗa ba, in zuciyarka ta raya maka, to Allah ya sani. Ubangiji subhanahu ta ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce hakika mun halicci ɗan adam ko mun san abin da zuciyarsa take saƙa masa. Kafin ma ka kai ga faɗa ɗin, Allah ya sani. To a nan ‘yan uwa, abin da yasa ake gaya maka wannan dan fa ka kiyaye Allah fa, ba wata magana da zaka faɗa wai Allah bai ji ta ba. Shi yasa ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, lokacin da Khawlatu bintu Sa'alaba ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha tana ɗaki, sai ta ji alamar Khawla ta kawo kuka ne, sai take ɗan kasa kunne ko Allah zai sa ta ji za a faɗi wani hukunci, ita ma ta ƙaru. Ta kawo ƙarar mijinta Aus ibn Samit akan cewa ya gama cin ƙuruciyarta, kuma yanzu ya zo ya kwatanta ta da mahaifiyarsa, shi kenan ta yayi zihari kenan, kuma tun a jahiliya dama haka ake. Mazala ya ce to ya za a yi? Tana ya Rasulallahi, ni ce fa ya cinye ƙuruciyata, ciki na nan ne ya ɗauki 'ya'yansa, an yi kaza. Sai na Aisha ta jiyo wata maganar, wata magana kuma bata jiyo ba, amma Allah yana can saman saman bakwansa ya ji abin da ake faɗa. Sai ya saukar da Suratul Mujadila farkonta. Nana Aisha shikenan a lokacin ta ce alhamdulillahi allazi wasi'a sam'ahu al-aswata, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin da jinsa ya mamaye dukkan wani sauti. Laqad ja'atil mujadilatu, wannan mata da ta tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Khawla, gashi ta zo ila Annabi sallallahu alaihi wa ana fi nahiyatil baiti, ina can ƙauye guda a cikin ɗaki na, tashku zaujaha, ta kawo ƙaran mijinta Aus ibn Samit, wa ma asma'u ma taqulu, ba komai na ji fa a cikin maganarta. Gashi tana faɗa a hankali ba ta so a gani, amma sai gashi Allah ya saukar da qad sami Allahu, shi Allah ya ji din. Saboda haka sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ka bayyana ko ka ɓoye shi a wajen Allah duk ɗaya ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alqur'ani yake cewa ala hina yastaghshuna thiyabahum.
ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin ma da za su lulluɓa da tufafinsu su yi magana, to ya alamu ma yusirruna, Allah ya san dai maganar da suka ɓoye, wa ma yu'linuna, da maganar da suka bayyana. Saboda ka kiyaye Allah, kakka kuskura ka ce wai zaka ɓoye wa mutane magana ka zaci kuma ka ɓoye wa Allah. Allah yana sani. To sai Allah ya ce wa man huwa mustakhfin bil layl, Allah madaukakin sarki yana jin mutumin da yake mustakhfin, yana bayyanar da magana bil layli in dare yayi, wasaribun bin nahari, da wanda yake tafiya a lokacin yini ma yana maganarsa. Wannan a fassara ta farko kenan. A fassara ta biyu, wa man huwa mustakhfin bil laili, da wanda yake ɓoye maganarsa a hankali yake yin ta da daddare, wasaribun bin nahari, da wanda yake tafiya lokacin yini ma yana yin ta a fili, duka Allah yana sani. Saboda lafazin al-istighfa yana zuwa da ma'anar bayyanarwa kamar yadda na faɗa muku, kuma yana zuwa da ma'anar ɓoyewa, kamar yadda wancan wannan, kamar yadda na faɗa muku a can, wannan ya zo kamar lafazin al-istighfa ɗin da ma'anar ɓoyewa a cikin wannan waƙa ta Imrul Qais, ita ce waƙa ta uku ko ta biyu: خليلي من ربي على أم جندب نقضي اللبانات الفؤاد المعذب فإنكما إن تنظراني ساعة من الليل تنفعني لدى أم جندبي ألم ترى يعني كلما جئت طارقا وجدت بها طيبا وإن لم تطيب تطيبي. To a ciki yana yaban dokinsa da irin yadda dokin ya kai ya kawo, yana faɗa yadda gudun dokin yake, shine yake cewa taral fa'ara fi mustanqa'il qa'ilahiban ala jadadi sahara min shaddi malhabi. Na'am, ala ga ta'ala, ai idan karatun ya shige ka ne sai ka kasa. Wannan Imrul Qais ya rayu kafin Kafin aiko manzo Allah sallama. Amma sai ga shi amfani da wannan kalmar da wannan fassarar da za mu gaya musu: khafahunna min anfaqihinna ka annama khafahunna wadqun min ashiyin mujallabi. Abin da yake cewa wato shi wannan dokin da ya su kwano yana gudu, to taral fa'ara, a lokacin sai ka ga ɓerayen daji da burgu irin namijin gafiyan nan, fi mustanqa'il qa'ila hiban, sai ka gansu a cikin kururruman fadama, irin 'yan ramukan da ake a fadama ɗin nan, ruwa yana bi ta wajen. To kasan ɓeraye suna shigewa su ɓuya a ciki, musamman da zafin rana. To amma idan ruwa ya zo yana cika wajen ya koro su. To ya ce in dokin nan ya taso a cikin jeji, to wayannan ɓerayen da suke cikin wannan kururruman rijiyoyin na cikin fadama za ga sun fito lahiban a zahiri, ala jadadis sahara'i, akan ƙananan hanyoyi na dajin, saboda wannan mugun gudun da dokin yake yi. Me yasa suke fitowa? Yace khafahunna min anfaqihinna, wato gudun wannan dokin, khafahunna ya bayyanar da su. Kaga al-khafa'u yana zuwa da ma'ana al-izharu kenan. Ba kuma wani abu da zaka fassara wannan in ba wannan ba. Khafahunna min anfaqihinna ka annama khafahunna wadaqun, kai ka ce ruwan sama ne mamako ya fito da su daga cikin ramu. Min ashiyin mujallabi, irin ruwan saman nan da ake yin sa a cikin daren da ike janyo ruwa, wanda ake yin sa gama gari. To haka zaka ga su wa'annan berayen suna fitowa da gudu saboda gudun dokin. To wannan shine mahallin shahid din, shine wa man huwa mustakhfin bil laili, mutumin da yana ganin kowa ya bacci, da haka sai ya taso za a tattauna, yanzu mu saki jikinmu mu yi magana, to Allah yana jin ku. Ko kuma wani huwa mustakhfin bil laili, da daddaren ma a hankali yake magana, to Allah yana jin sa dai. Wasaribun bin nahari, kuma Allah maɗaukacin sarki yana jin wanda yake saribun bin nahari, ai zahibun bin nahari wa zahirun wa mubdin wa barizin, wanda zai ma yi maganarsa ba tare da ya damu da kowa sai ya ji ba. Wa kullu unasin qarabu qaida fahlihim wa nahnu khala'na qaidahu fa huwa saribun, ai fa huwa zahibun haythu yasha'u, zahirun ghairu khafin. To shine Allah subhanahu wata'ala a wajensa yana jin duk a yanayin da kuke, kamar yadda Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن
Na'am.
ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani yanayi da zaka tsinci kanka a ciki. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba wata magana ko abin karantawa da zaka biya. Wa ma ta'lam wala ta'maluna min amalin, ba wani aiki da zaku aikata illa kunna shuhudan, face muna wurin, mala'ikunmu suna wurin suna rubutawa. Istufiduna fi, lokacin da kuke rubtawa cikin wannan aikin naku ko kuke karatun. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, ba wani abu da yake fakuwa ga biran ilimin Ubangijinka, ko da wato kwatankwacin ƙwayar gadagi ne ko kuma komayya ce. A sama dai da ƙasan nan na Allah ba wani abu da yake faruwa Allah bai san shi ba. Wala asghara min zalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Kai ƙarshen ƙarshe ma kan abin ya faru Allah ya rubuta zai faru, sai da Allah ya so ya faru sannan ya faru. Sai Allah ya ce mai lahu mu'aqibatun. Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
To Allah subhanahu wataala ya ce lahu, ga kowane bawa da ka sani, Mu'aqibatun, akwai mala'iku da suke bibiyarsa. Mu'aqibat jam'i ne na mu'aqiba. Shi kuwa mu'aqiba din asali a daga aqabahu ne, ya aqubuhu idza tabi'ahu, idan ya sa ya bi shi, yana bibiyarsa, yana ganin halin da yake ciki. To akwai mala'ikun da Allah ya yi su kawai aikinsu shine bibiya, kamar yadda ke cikin Musnad Imam Ahmad, manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl, akwai mala'ikun da suke bibiyar ku da daddare. Yanzu haka ɗin nan muna zaune muna karatun nan, duka mala'iku suna jin mu. Da za mu yi ƙarya za su rubuta ƙaryar, in muka faɗi gaskiya kuma za su rubuta gaskiya. In kai munafunci za su rubuta, in kai gaskiya za su rubuta, in kai adalci za su rubuta, in kai zalunci za su rubuta. Mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari, suna karɓar duti. In suka gama dama na dare suna zuwa daga la'asar ne har sallar asuba. To na yini kuma sai su zo daga asuba su kuma har la'asar. Haka suke, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Shi yasa idan na safiya suka gama za su ba da duti, to sai kun shiga sallar la'asar sai su koma wajen Allah. Sai Ubangiji ya ce musu, ina kuka baro bayina? Sai ce, ya Ubangiji, ko da muka je mun same su suna sallar asuba, mun fara rubuta, mun fara aiki, mun fara ɗaukar rahoto suna sallar asuba, yanzu kuma mun baro su suna sallar la'asar. Atainahum yusalluna wa taraknahum yusalluna. Shi yasa ya zama kullun rahoton da za a ɗauka naka ya zama rahoto ne kana bautawa Ubangiji subhanahu wataala. To lahu mu'aqibatun, dan adam yana da masu bibiyarsa cikin mala'iku, min baina yadaihi, a gabansa, wa min khalfihi, da bayansa. Yahfazunahu min amrillah, su ne suke bashi tsaro da kariya da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wayannan mala'ikun, da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ba jumlar mala'ikun da suke zuwa ɗaukar rahoto ba ne, a'a, mala'iku ne na musamman da Ubangiji yake halitta kuma yake ba su aiki domin tsara bayansa. Su ne alhafaza, kamar yadda Ibn Jauzi ya faɗa, a ithnani bin nahari wa ithnani bin layl, biyu da yamma, biyu kuma, wato biyu da lokacin yini, biyu kuma da daddare. Idan wa'annan suka wuce sai wa'annan su wuce. To su ne mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi, wato suna bashi kariya min amrillahi game da abin da ya shafi lamarin ko kuma da umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Amma idan kaddara ta tashi zuwa wa mutum, to sai mala'iku su ƙyale shi, sai kaddarar ta faɗa masa, kamar yadda Ibn Zamanin, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa haka, Imamul Baghawi ma a cikin Ma'alimut Tanzil. Wasu kuma malaman suka ce a'a, tsaron da suke bashi da umarnin Allah, wannan yahfazunahu min amrillahi din ay mimma amarahumullahu bihi, iya abin da Allah ya umarce su da shi, cewa idan iska ta taso, wannan iskar la'alla cike take da ƙwayoyin cuta, to kakku bari ƙwaya kaza da kaza da kaza ta shiga ta cutar da shi. To iya wa'anda Allah ya lissafa, iya su ne ba za su cutar da shi. Idan ya kwanta bacci, ku ba shi tsaro, kar ku bari ya yi wani abu da wani system ɗin jikinsa zai lalace. Amma kuma watakila ba a hana, ba a ce kar su hana sauro su hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun fara canja abin da yake tattare da su tukuna na godiya ga Allah. In suka butulce wa Allah, to sun janyo fushin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana musu wannan kariyar da mala'iku suke ba su, sai Allah ya hana musu jin daɗin rayuwa. Wannan watakila sai ya zama jarabawa gare su don su sake dawowa su koma kan wancan yanayin nasu na da. Shi yasa akwai bayan Allah na gari wa'anda Allah yana kishin su, baya so su yi sako. Da sun yi sako sai Allah ya sauka musu da wata jarabawa, sai su gane, sai su koma. Akwai ɗaya daga cikin magabata da yake cewa ni ina gane na saba wa Allah ta hanyar dabbata. Da ya zo zai hau jakinsa ko wani abin, ya ga yana masa hutsu, ya ƙiya Zauna yadda ya kamata, sai ce to wallahi ina ganin na saba wa Allah. Ya ce ko wajen matata, ya ce in ka ga matan nan duk abin da ya kamata ka yi mata ta yi mata, amma kuma ta botsare maka, to ka yi muraja'a, watakila ka taɓa Ubangiji ne, shi kuma Allah yana so ka gyara, sai ya saukar maka da wannan jarabawa. Motar ka ce lafiya lau, ka aje ta lafiya, amma ka zo ka yi kita ki tashi, ka yi duniyan nan, ko kana cikin tafiya ta cije maka, watakila ka taɓa Ubangiji ne, kuma Allah yana ƙaunar ka, yana so ka gyara. Shi yasa bayan Allah na gari da sun ga wani canji sai su koma ga Allah. Ibn Sirin, Muhammad Ibn Sirin, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 110, almajirin Anas ibn Malik, mutumin kirki, mutumin arziki, wanda na baku labarinsa a fassarar mafarki. An taɓa ɗaure shi a kurkuku. Da aka ɗaure shi a kurkuku, shi kansa mai kula da shi ɗin da ya ga irin nagartarsa ya ce ka zo mu yi wata tattaunawa da kai, ina so idan bayan sallar isha in sawu ya ɗauke zan sake ka, ka fito ka tafi gida kawai, ka tafi cikin iyalanka ka kwana, asubar fari kai maza ka dawo. Kaga shikenan zaka shiga ka ebe wa iyalanka kewa su dinga ganin ka, amma kakka gaya kowa. Sai ce au, da kai za a haɗa kai a cutar da gwamnati, amma dai tur da kai da abin da kake so ka aikata, ni ba zan ci amanar gwamnati ba. Anas ibn Malik ya yi wasiyar cewa in ya mutu Muhammad ibn Sirin ya masa sallah, amma sanda ya mutu Ibn Sirin yana kurkuku a tsare. Me ya aka kama shi? Kuɗi ya ara sai ya shiga sana'ar mai. To sai ya zama an siyo mai kuma mai ya daskare. To garin a narka man sai aga ashe bera ya mutu a cikin man. To shi kuma yana zargin wannan beran kamar na wasu ahalul, ya fito ne daga wata matatar giya ta wasu ahalul kitabi. Sai yake ganin shi kuma wannan man ba za a yaɗa iya wajen ba, kawai sai dai a zubar. Aka zubar, kuɗi suka yi masa, suka narke masa aka lokacin biya ya kasa biya, har aka yi ƙarasa har aka ɗaure shi. Ka san magana ta kuɗi, ko kai waye kakkaci kuɗin mutane. To ƙarshe shi Ibn Sirin bayan ya fito sai ca ya yi ta ƙoƙarin ya gano me sababin jarabawar nan. Shi da tsawon shekara 30 ba zai iya tuna wani laifi da ya yi wa Allah ba, amma akwai wata rana shekara 30 da ta wuce ya taɓa ganin wani bawan Allah talaka ya aibata shi da talaucinsa, yana kyautata zaton wannan aibata wacce ta janyo masa wannan jarabawa. A shekara 30 ya kasa tuno wani laifi da ya da sabo. Ibn Sirin, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta musu. Wayannan su ne haƙiƙanin magabata na gari. To inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lalle Allah baya canja wa mutane abin da yake cikin su sai sun fara canjawa abin da yake tattare da su tukuna, sannan sai Allah ya canja musu. Na ga lokaci yayi kuma wannan aya tana buƙatar ƙarin bayani, sai mu dakta anan. In Allah ya kai mu gobe sai a sake biya mana ita, sai mu ƙarasa fassararta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna dai tafiya yanzu mun kusan zuwa gangara, ko in ce ma mun zo gangara, abin da ya rage mana bai kai adadin kwanakin da muka yi a baya ba. Muna ta shirin bankwana, ko Allah zai sa mu gama wannan surar mu shiga wata, ko kuma anan za mu tsaya, Allahu alam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shrah sudurana wa yassir umurana wa farrij humumana واكشف غمومنا واقض ديوننا واغسل حوبتنا وانصر حجتنا وطهر ألسنتنا وثقل موازيننا وحقق بالزيادة آجالنا واختم آمالنا واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.